Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda muka alkawartawa masu bibiyan mu akan shafukanmu na Mai Sunana da kuma Darus Sunna Studio da sauran shafukan da muke amfani da su, cewa wannan littafi na kimiyyar zaman aure ya fito. Littafi ne da yake ɗauke da shafi 150, kuma akwai ɗaruruwan shawarwari ga kuma shine littafi na ɗaya wanda ya shafi masu aure, ko dai sun yi auren ko suna shirin yin auren, ko kuma sun yi auren suna so su sake yin auren, wato 'yan mata da zawarawa da waɗanda suke da aure. Wannan littafi duka akwai shawarwari da aka bayar da ya shafe su. To na ce wannan littafi, kamar yadda aka yi ta tambaya, na siyawa ne? Na ce yanzu dai ba na siyawa ba ne. So yanzu mun ware kwafi 100, duk Juma'a za mu dinga bayar da kwafi 10 ga mutum 10 da suka amsa tambayoyi guda biyu rak wanda suka shafi auratayya. A tambaya ta farko ita ce, za mu ji malamai suna cewa meye hukuncin yin aure, shi kansa yin auren meye hukuncinsa? To sai aka samu ƙauli uku na malamai. Na farko suka ce wajibi ne kowa ya aure sau ɗaya. Malamai na biyu suka ce a'a, an so kowa ya aure sau ɗaya. Ku gane bambanci tsakanin wajibi da kuma an so. Abinda aka ce wajibi shine abinda dole ka yi shi, in baka yi shi ba ka yi laifi. Abinda aka ce an so kuma shine abinda in kai zaka samu lada, amma baka yi babu alhaki. Malamai na uku suka ce a'a, mu kuma mun kasa masu yin auren zuwa kashi biyar. Akwai wanda wajibi ya aure, akwai wanda haramun ne ya aure, akwai wanda an so ya aure, akwai wanda ba a so ya aure ba, akwai kuma wanda da yin auren da rashin yin auren a gurinsa babu matsala. To abinda muke so a kawo misalai, ka kawo misali na waye ya zama wajibi sai ya yi aure, kamar wa? Waye haramun ya aure, kamar wa? Waye an so ya aure, kamar wa? Waye ba a so ya aure ba, kamar misalin wa? Waye kuma da yin auren da rashin yin auren a wajen waɗannan malamai duk ɗaya ne a gare shi? Tambaya ta ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, za ka bayani da malamai suke cewa at-takhbib. Idan an ce at-takhbib a cikin mas'alolin aure, to me ake nufi? Bayanin kawai da zaka kenan ƙwaya biyu, sai kuma ka turo adres ɗinka, za a saka wannan littafi a cikin masauki, a cikin abin nan, a kuma tura maka ta adres ɗinka. In ka karɓa, kai kuma sai ka yo mana hoto, ka yo mana bidiyo na minti 1 cewa wannan littafi ya je gare ka kuma kana godiya. Insha Allah za mu raba waɗannan littattafai guda 100, amma duk sati za a ba mutum 10 da suka fara ba da amsa. Ko da mutane 100 sun ba da amsa, to waɗanda suka fara su ne za mu ɗauki guda biyar waɗanda amsar su ta zama daidai ko kuma tafi yawa a wajen daidai. Saboda haka muna fata Allah ya inganta mana rayuwarmu, ya mana arziki da wadata, ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai mun ji ku. Wassalamu alaikum.